James Rodriguez ya koma Rayo Vallecano a matakin mara kwantiragi bayan da yarjejeniyar ya ƙare a Sao Paulo ta Brazil a kakar da ta wuce. Ɗan ƙasar Colombia mai shekara 33 ya taka leda a Real Madrid da Everton da Olympiacos da Bayern Munich da kuma Al Rayyan ta Qatar. Shi ne lashe kyautar fitaccen ɗan wasan Copa America watan Yuli, wanda ya bayar da ƙwallo shida aka zura a raga da ta kai Colombia zuwa wasan ƙarshe, amma Argentina ta lashe kofin. Kuzuma na dab da koma Al Uruba ta Saudi Arabia daga West Ham United. Tun farko Zuma ya kusan koma haɗaɗɗiyar daular Laraba da takale da abana, sai aka samu matsala a lokacin da aka gwada ƙoshin lafiyarsa. West Ham ta baiwa mai tsaron bayan ta izinin ya ci gaba da zama a can har sai wakilansa sun samar masa wata ƙungiyar da zai koma da taka leda. Zuma ɗan wasan tawagar Faransa ya buga West Ham United wasa 103 tun bayan da ya koma ƙungiyar daga Chelsea a 2021. Tuni dai aka fara da gargaza US Open ta bana da aka fara a yau Litinin, inda Elina Svitolina ta waje da Maria Lod da cin 3-6, 6-3, 6-4. Sai a gobe mai riƙe da kofin Novak Djokovic zai kara da Radu Alba a wasannin da ake a Flushing Meadows, wanda ke fatan lashe Grand Slam na 25 jimilla, ba wanda ya kai shi wannan bajintar a wasan maza da na mata a ƙwallon tennis a tarihi. To sai dai ba a taɓa lashe US Open karo biyu a jere ba tun bayan ƙwazon Roger Federer a 2008. A tseren motocin Formula 1 kuwa, matuƙin motar McLaren Lando Norris ya ce ko kusa baya tunanin zai iya lashe tseren bana, sai dai da rabo, domin direban Red Bull Max Verstappen ya ci wasa da yawa fiye da shi. A jiya Lahadi Norris ya lashe Dutch Grand Prix, tsere na biyu a kakan nan, yana biye da Verstappen da tazarar maki 70, kuma saura tsere tara karkare kakar bana. A ƙarshen makon nan za a fafata Italian Grand Prix a Monza. Daga ƙarshe, ana ta jimamin mutuwar tsohon kocin tawagar Ingila Sven Eriksson. Na farko da ta ɗauka daga waje ɗan ƙasar Sweden ya kai Ingila kwata final a manyan gasa uku har da kofin duniya 2002 da kuma 2006, shekara 5 da ya ja ragama. Ingila ta ce za ta karrama shi a watan gobe idan ta zo karawa da Finland a Nations League a Wembley.